Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Mrs. J Moon Home, inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Mallakin Waye na marubuciya Queen Sami, wacce ni Mama Hanif zan riƙa karanto muku. Gidan ya yi shiru banda sautin kukan mutanen da ke ciki, baka jin komai. Wata dattijuwar mata ce wacce ba za ta gaza shekaru 64 ba a duniya. Ta fito daga wani ɗaki, hannunta ɗauke da jaririya wacce akalla ba za ta wuce watanni 4 ba. Zama ta tsakiyar yaran da ke ta sharɓar kuka, cikinsu an rasa mai ba wani baki. Ita ma wannan dattijuwa kuka ne sosai kubce mata. Wasu maza guda biyu ne suka shigo, ɗaya saurayi ne wanda ba zai wuce shekaru 22 ba a duniya. Fari ne sol, kyakkyawa. Yanayinsa zai tabbatar maka da shi ma cikin tashin hankali yake. Mutumin da suka shigo tare da shi yana dafe da kafaɗunsa, wanda ko ba a faɗa maka ba za ka gane mahaifin shi ne. Dan kuwa kamanninsu ya ɓaci, sai dai kawai matashin ya ɗan nuna mishi ƙuruciya. Mutumin ba zai gaza shekaru 40 ba, 48 ba. A tare suka shigo cikin falon. Ai kuwa ga baki ɗaya yaran suka miƙe suka rungume suna kuka. "Daddy, da gaske ne Mommy ta rasu?" 'Yar budurwar ciki wacce ba za ta wuce shekaru 12 ba ta faɗa cikin tsananin kuka da tashin hankali. Sosai mutumin da ta kira Daddy ya rungume ta kafin ya ce, "Nadiya, dukkaninmu 'yan adam ne, dukkaninmu wata rana za mu bar duniya. Addu'a shi za mu yi wa mominku, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa kyakkyawan aikin ta ya bi ta." Sosai suka yi kuka. Wasu 'yan yara maza guda biyu wanda daga gani ka san tagwaye ne, ba za su wuce shekaru 5 a duniya ba. Suka rungume ɗan matashin cikin suna kuka. Ƙanƙame su yana kuka shi ma. Sun jima a haka kowanne na kuka kafin daga bisani Daddy ya ƙarasa ya karɓi jaririyar da ke hannun dattijuwan nan. Ya ce, "Amma kawo ta." Ta miƙa masa ita tana goge hawaye. Kallonta Injiniya Nazib Mumtaz yake babu ko ƙaƙƙautawa, tausayinta da santa a lokaci guda yana ratsa bargo da tsokar shi. Haka ranar gidan Injiniya Mumtaz ya yi ni cikin tashin hankali da alhini mutuwar matarsa kuma uwar 'ya'yansa. Zaune yake cikin ɗakinsa ya kura hoton mahaifiyarsa ido, har lokacin bai saka komai a cikin shi ba. Ya kasance yana tsananin son mominsa, gashi mutuwa ta yi musu yankan ƙauna. Allahu Akbar. Dukkanin mai rai dama mamaci ne, Allah ka ba mu ƙarshe mai kyau. Amma ce ta sallama a ƙofar ɗakin, ya saurin ajiye hoton gefe gami da gyara zamansa. Murmushi amma ta na ƙarfin hali kafin ta ƙarasa shigowa ɗakin, hannayen saurayin nan ta riƙe cikin nata kafin ta ce, "Irfan, ya kamata ka zama mai ƙarfin zuciya. Mu gode wa Allah, Khadija ta samu kyakkyawar shaida, muna roƙon Allah ya sa kyakkyawan ayyukanta su bi ta. Sannan ka tuna kai ne babba a cikin yaran nan, idan baka yi juriya ka jawo su jiki ba, abin zai shafe su yanda baka tsammani. Addu'a ita ce gatan mamaci, yawan kuka da damuwa ba zai yiwu ba." Irfan ne ya share hawayen idonsa ya rungumo kakarsa yana faɗin, "Amma insha Allahu zan daure. Momi ta tafi ta bar mu." Kasa karasa magana idan kuwa sosai yake kuka. Rungume shi sai tana bashi baki yadi da ƙarfafa mishi gwiwa. Sanda Irfan ya fito falon, ƙannensa maza twins guda biyu suna zaune, da gani ka san sun sha kuka. Ƙarasawa ya tsakiyarsu ya zauna ya riƙo hannayensu. Amir da Aiman suka rungume yayan nasu. Nan ya shiga shafa gashin kansu ba tare da ya furta komai ba. Injiniya Nazib kuwa ranar bacci tare da yar autarsa wacce suke kira da Nilam. Ko da amma ta duba shi a ɗakinsa don karɓo Nilam, gani ta ya rungume ta sosai cikin jikinsa, don haka juyawa ta cike da tausaya wa ɗan nata da kuma jikokin nata. Yau sati guda da rasuwar Momi, hankula sun soma dawowa jikunansu, duk da har yanzu Irfan abin na tare da shi sosai. Zaune suke ga baki ɗayansa a wasu kujeru mai tebul a tsakiya wanda daga gani ba sai an ce maka na shaƙatawa ba ne. A farfajiyar gidan, Daddy na riƙe da Nilam ɗinsa. Amir da Aiman suna ta wasa a can gefe. ‘Ya'yan itatuwa ne a gabansu wanda aka yi yanka ƙanana. Ga kuma lemo a ajiye, ga kofuna. Irfan ne ya fito daga cikin gidan yana sanye cikin armless fara da kuma wando tirikwata ya ƙaraso.
Fuskarsa ba yabo ba fallasa ya gaida Amma da Daddy kafin ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun. Nadiya ta mika mashi kofi ɗaya. Ta ce, "Ya Irfan, ka ɗan sa wani abun a bakinka." Ya ce, "No, na gode." Kallonsa duka suka yi kafin ta ce, "Zai taimaka maka saboda na san ba tasting a bakinka." Girgiza kai ya karo na biyu kafin ya ƙarasa ya karɓi Nilam da ke hannun Daddy. Ya ce, "Zo nan, Angel." Wasa yake yi wa Nilam ɗin tana dariya, shi kansa sosai yake dariya. Su Daddy da Amma har ma da Nadiya sai da suka ji daɗin sakewar da Irfan ɗin yi. Bayan ya zauna ne Daddy ya ce, "Irfan, dama fitowarka muke jira." Irfan ya ɗago ido yana duban Daddy kafin Daddy ya ci gaba da faɗin, "Mun yanke shawarar komawa Najeriya nan da wasu 'yan satuttuka. Me kake tunani?" Shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Hakan ya yi kyau." Daddy ya riƙo hannunsa ya ce, "Ɗana, hakan ne kawai zai mantar mana da rashin da muka yi. Idan muna nan za mu yi ta tuno wasu abubuwa a tare da mu. Lokaci ya yi da za mu koma." Shiru Irfan ya ɗanyi kafin ya ɗago ya dubi mahaifin nasa ya ce, "Amma Daddy, ya za a yi da maganar makaranta? Na riga na fara university a nan." Shiru Daddy ya ɗanyi na wasu lokuta kafin ya ce, "Haka ne ɗana, amma." Amma ce ta katse su da faɗin, "Ƙwarai kuwa, dole mu bar state ɗin. Na gaji da zaman nan, na san mahaifinku, sannan mahaifinku ma gwara mu tafi ya samu ya yi aure." Ai bata gama rufe baki ba Nadiya ta miƙe tana musu mugun kallo kafin ta ce, "Amma aure fa kika ce? Daddy ne zai yi aure a ɗan wannan lokacin? Me kike nufi? Wallahi Daddy ba zai yi aure ba. Wato har kin mance mutuwar momin tamu kina masa magana. Ya isa haka Nadiya," Irfan ne daka mata tsawa. Amma da Daddy kuwa kasa ce mata komai suka yi, sai shine da ya daka mata tsawa ke cewa, "Amma da Daddy ke ɗaga murya?" Su kan mamakin kishi irin na Nadiya suke ji, karama da ita tana iya kishi dan za a yi wa mahaifiyarta kishiya duk da ta mutu. Kuka Nadiya ta fashe da shi ta shige cikin gida a guje. Irfan na kwala mata kira, ina ko sauraron su bata ba ta shige. Ayman da Amir da ke gefe suna wasa, ganin Nadiya ta shige a guje tana kuka yasa su ma suka fashe da kuka, a tunanin su wani ne zai sake mutuwa. Nan su ma su Amir da Ayman suka rufa mata baya. Injiniya Nazib idan akwai abin da ya fi tsana to fa shine ɓacin ran 'ya'yansa, musamman da yanzu mahaifiyarsa ta mutu. Ya yi alkawarin ba zai sa su kuka ba, zai zame musu uwa da uba, zai kasance tare da su a kowane irin hali suke ciki. Da sauri Irfan ya miƙe ya bi bayan ƙannen nasa. Daddy ya bi su da kallo kafin ya juyo yana kallon Amma ya ce, "Please Amma, dan Allah ki fahimci wannan halin da ake ciki. Ya kamata ki bar wannan magana. Ki tuna fa kwata-kwata yaushe muka rasa mahaifiyarsu. Bai kamata ki mun magana aure yanzu ba, especially a gabansu." Kallon mamaki Amma ta bi shi da shi kafin ta ce, "Dole mu koma Najeriya. Ba zan iya tsayuwa ina ji ina gani ɗabi'un Turawan yamma ya yi tasiri a zukatan jikokina ba." Daga haka Amma ta miƙe ta shige cikin gidan. Ƙwanƙwasa ƙofa Daddy ke a ƙofar ɗakin Nadiya, amma fir ta ki buɗewa. "Please sweetheart, ki fito mi magana." Cikin kuka take faɗin, "Daddy, ba zan iya magana da kai ba, kawai ka tafi, bana son ganin ka. Kana ƙoƙarin ka yo wata matar ka aure ta ko?" Daddy ne ya furzar da iska ce, "Sweetheart, ki fito mu yi magana mana." Juyawa da Daddy zai ya ga Amir da Ayman suna sharɓar kuka, da sauri ya karasa wajen su ya tsuguna ya rungumo su yana faɗin, "Me yake faruwa yara na?" Cikin kuka suke faɗin, "Adda Nadiya ce ta gaya mana mun kusa rasa ka, kuma wai za mu tafi daga nan mu koma Najeriya." Dafe kansa Daddy ya hankali ya furta, "Wayyo Allah na." Rungume su ya ce, "Ku yi haƙuri. Kun ji? Ku bar faɗin hakan, ba zai yiwu ba." Ya manna musu kiss a kansu kafin ya miƙe yana riƙe da su suka so masa kowa daga sama. Rayuwar Turawa ta riga ta shiga jikinsu, don magana ma ba sa yi da Hausa. Duk maganar da suke yi da Turanci suke yin ta. Haka Nadiya ta ki buɗe ƙofar nan har dare, gabaki ɗaya hankulansu ya tashi. Da ƙyar da magiya ta buɗe wa mahaifinta. Lallashinta ya shiga yi kamar wata karamar yarinya, ita kuwa sai basar da daɗin na take. Wannan mummunar ɗabi'a ta mutanen ƙasar ce kuma ta yi tasiri a rayuwar gidan Injiniya Nazifi Mumtaz.
Daddy, ka yi alkawari ba za ka sake yin wani auren ba? Nadiya ta ce cike da shagwaɓa. Rungumo ta Daddy ya ce, "My dear, ki bar tunanin zan yi haka. Zan kula da rayuwarku. Kulawa da rayuwarku a yanzu shine a gabana. Ba batun aure ba. Kaka ku wasa take yi kawai. Ba saboda aure take so mu koma Najeriya ba. Kina gani sweetheart, akwai kamfani na da yake can Najeriya, akwai kuma na murgayi daddyn ku, shi ma yana Najeriya. To tana so na riƙa kulawa da su. Kun gani a can ba wani cikakkiyar kulawa suke samu ba. Lokaci yayi da zan koma na karɓi kamfanin dad ɗina, na ci gaba da kula da shi da kuma sauran na ɗan uwana. Shiru Nadiya ta ɗanyi kafin ta ce, "Ya kuma batun aiki a wannan ƙasar?" Hannayenta Daddy ya riƙe ya ce, "Zan yi resigning da sweetie." "But Daddy, yanzu kana nufin za mu yi rayuwa mai daɗi a can, kuma za mu je makaranta mai kyau?" Cike da ƙosa da tambayoyin Nadiya. Ƙarama da ita sai yawan magana, Daddy ya gyara murya ya ce, "Ƙwarai kuwa honey, za mu yi rayuwa kamar ta nan a can. Ka yi alkawari?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa. But Daddy, ya magana kuma ƙawayena na nan ƙasar? Na san zan yi missing ɗinsu." Ta ƙara shi magana tana turo baki. Daddy ya ce, "Sweetie, please. Ba wani abun damuwa ba ne, can ma za ki samu sababbin ƙawaye, kawai ki ban kwana da nan ɗin. Mu je mu ci abinci." A tare suka sauko, Daddy na riƙe da hannunta. Sauran yaran suna zazzaune su suke jira. Ta bi su da kallo kawai tana mamaki yadda gabaki ɗaya ɗabi'un Turawa ya yi tasiri a rayuwar gidan ɗanta. Da murmushi Daddy ya ce, "Gobe za mu je mu yi visiting ɗin dukkan ƙawayenku da kuma abokanku, yi musu bankwana." Amir da Aiman suka soma murna suna faɗin za su koma Najeriya. Taɓe baki Nadiya ta ba tare da ta ce komai ba. Irfan ne ya shigo babu ko sallama sai cewa yi da su "Hi." Su ma suka ɗago suka yi mai hi, sannan ya ja kujera ya zauna. Irfan ne ya ɗan yamutsa fuska ya ce, "Daddy, ba na son cin abinci. Kawai ku ci abincin nan." Amma ce ta bi shi da kallo ta ce, "Irfan, zo ka zauna ka ci ko kaɗan ne." Kallon ta Irfan ne da manyan idanuwansa har da wani juya su kafin ya ce, "Okay Granny, saboda ke kawai." Ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun yana duban Nadiya. Spoon ɗin gabanta ya ɗauka kafin ya ce, "Ke baki da kai?" Baki ta turo, ɗago ido ta tana duban sa. Daddy ya karɓe ce, "Ka ga son, dan Allah banda takura. Ka ci abin da kake so, kowa ya ci abin da yake so." Murmushi Irfan ya soma cakula abincin kamar mai tausayinsa. "Yaushe za mu bar nan ɗin?" Irfan ya tambaya. Daddy ya ce, "A cikin 'yan kwanakin nan." Irfan ya gyaɗa kansa ya ce, "Shi kenan, ni ma zan je na yi sallama da abokaina. Na tattare dukkan abin da nake so." Daddy ne ya ce mai, "A'a, na yanke shawarar tunda kana so ka ci gaba da karatunka a nan, ka ci gaba. Amma fa ka kula sosai, ka ga yanzu ka soma karatun, a level 2 kake, sannan ka ce har masters za ka yi kafin ka dawo Najeriya. Ka haka dole ne na damu." Irfan ne ya juyo kalla amma ya ce, "Amma kin ga Daddy yana so ya yi abu kamar na yara, ko za mu zauna da ke a nan state ɗin ne don ya riƙa gani na tare da ke?" Taɓe baki amma ta ce, "Allah ya tsare ni da ci gaba da zama a nan. Yara duk ba ku san al'adunku ba, kun riƙe al'adun wasu kuna koyi da su. Kai ma da zarar ka gama school za ka dawo Najeriya." Murmushi kawai Irfan ya ce a ransa, me zai kai ni Najeriya? Allah ya sauwaƙe. Ani ina zaune a nan. Tattaunawa suka ci gaba da har zuwa lokacin da suka gama dinner ɗin. Nadiya ce ta duba amma ta ce, "Amma dai za mu tafi da Nanny Nilam Najeriya." Amma ce ta narka mata rara ta ce, "Akan me ta ci gaba da koya mata ɗabi'un su? Zan samu mata wata nanny ɗin a Najeriya." Nadiya ce ta kicin kicin da fuska ta ce, "Please amma, kin ga mun yadda za mu koma Najeriya, ki yi wannan domin mu. Mu tafi da Patricia ta ci gaba da kula da Nilam. Ita ce ta san Nilam, ta san abin da take so da wanda ba ta so. Please amma, kar ki ce a'a, na roƙe ki." Ta ƙarasa tare da hayewa jikinta tana roƙonta. Dole ba don amma ta so ba ta ce, "Shikenan, na ji, za mu tafi da Patricia. Amma da zarar Nilam ta soma wayo za mu sama mata nanny musulma a Najeriya wacce za ta koya mata ɗabi'u masu kyau."
Nadiya ta turo baki ba tare da ta ce komai ba. Daddy ma ya yi na'am da shawarwarin Nadiya. Dan kuwa Nilam ba ta yarda da kowa sai Patricia. Sannan idan akwai abin da ya fi tsana, to fa shine kukan Nilam ɗin. Kwana 5 suka ƙara a Los Angeles kafin suka dawo gida Najeriya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.